Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
والبر والبحر فيض من عطاياه.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah, a ɗazu ina magana akan littafin da wani bawan Allah ya rubuta akan halin mutane in sun zo mutuwa. Ina ce halin mutane sun kasu gida biyu. Wani bawan Allah ne musulmi, wani kuma kafiri ne ko kuma musulmin ne amma mai cuta kansa da barna. Musulmi ne amma mai cuta ma kanshi da barna. Sai yake cewa idan mala'iku sun zo sun aje kayansu na mutuwa kenan, ka tabbatar mutuwa za ka yi yau, kai kake ganin abin da mai jiya ka baya gani, kai kake ganin suwaye suke kawowa suna komawa, suwaye suke kai komo a ɗakinka, su ba sa gani. Su suna tsammanin za ka warke ne. Don mai nema ka sa mai hannu a cek ɗinsa ka sa mishi, mai nema ka sa mai hannu a kwangilarsa ka sa mishi, mai nema ki taimake shi ki taimake shi. Shi ba rayuwar ki yake sha'awa ba, ke dai biya mai bukatun shi, kai dai biya mai bukatunsa. Abin da ke damun shi kenan a duniya da kai. In ya kusance ka, ni'imarsa yake nema ya samu. Shi ne ke cewa idan mutum bawan Allah ne, ko kuma a ce mutum bai wa Allah aiki ni'ima da Allah ya bashi ba, sai ka samu yana kuka yana cewa, yana gaya masu jiyarsa, ‘ya'ya ne ko jikoki, mata ne na aure ko iyaye, ina ce musu ya ahli wa ya ikhwani, ya ku ‘yan uwana, ya ku matana, ya ku ‘ya'yana, wa'ina suka ɗauki wannan dukiya tawa suka zuba kayan da ɗinka suka sanya a jikinsu, duk abin nan tara ya koma hannunsu. Alhali ni za a tambaya gobe kiyama ni kaɗai. Wasiyata gare ku shine kar ku bari duniya ta yi muku wasa kamar yadda kuke, kamar yadda ni ta min wasa. Kenan shi ya tabbatar yau zai wuce lahira kuma ba zai amfana ba, domin ni'imar da Allah ya bashi bai riƙe ta ba, bai daure ta a cikin dirke ba, bai kafa mata wani turke ba, watan autad, wasu turaku manya da zai daure ni'imar a gida inda ba ta iya kuciya ba, za ta iya amfaninsa ta amfani wanda ya zo bayan shi. Bai yi ba. Za ga yana kuka yana gaya wa mutane. Su al'umma su ga mutum da ake jiya yana kuka, su ga yana fuskiya, yana hankoro zai buge mutane, yana kai naushi, yana kai duka. Wani mutumin idan ya zo mutuwa wallahi sai an ɗaure shi. Wata matar in ta zo mutuwa wallahi sai an ɗaure ta. Wasu sai an fita an kulle su a ɗaki, maza ko mata. Ka iske mace an kulle ta ɗaki, ta yi kuka, ta yi ihu, duk kayan da ke jikinta ta zubar, ta koma tsirara, ta fasa kayan kwalliyar ɗakinta, gilas-gilas da aka ajiye mata don kwalliya duk ta buge su, ta je makanta ciwo tana kuka. Wannan kadai ba gani bai ishe ka abin kunya ba a duniya. A ce za ki mutu ko za ka mutu, babu wanda ya tsaya kusa da kai. Li ya ƙulu laka ƙul ashhadu an la ilaha illallah. Ba ɗaya da ke kusa da kai da zai iya ce ma ka ce la ilaha illallah, ko ya faɗi kalmar shahada kai ka ji ka faɗa da kanka. A ce babu kowa kusa da kai. Haka in an ji kare numfashi bayan mala'iku sun shaƙe ka, sun garkame ka, sun taushe ka, sun murɗe ka, sun murƙushe wuyanka, sun muka da malmala tukun a kanka, sun maka karin kazar kuku, ma'ana sun ma karin kumallo a ka. Ka ga cewa ranka ya fita, ka kasa komai. A lokacin za a buɗe a shigo, bayan da ka ji maka ga ciwo, ka yi kashi, ka yi fitsari, ka dawo tsirara, duk abin da baka so a gani nan sai an gan shi a fili. Wace riba ka ci a lokacin nan? Saka dan uwa, ita bai za a yi maka Ana gane alama tun daga duniya. Allah nake roƙo tsare mu ya cika mana da kyau da imani. Kalmar ni'imar da muke magana akan ta, 'yan uwa, ba ni ne ya kamata in ce muku ga ma'anar ni'ima ba. A bari mu tafi gonar sahabbai ko tabi'ai wa'inda suka yi zamani da sahabbai, almajirai manya-manya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Makhul, Allah ta'ala ya da shi, akan faɗin Allah maɗaukin sarki, lalle sai an tambaye ku akan dukkan ni'imar da Allah ya ba ku gobe kiyama. Sai Makhul ya ce ma'anar wannan aya, ya ce abin sha sanyayya, ma'ana wani abin da ake sha mai sanyi, don abin da ake sha mai sanyi ya fi mai zafi daɗi. Ana shan mai sanyi ba don yunwa ba, don samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma duk inda yake abu mai zafi ne, sai dai a sha ko don magani ko don yunwa. Ya ce baridun sharab, abin sha sanyayye da wani wurin nutsuwa, ko dai gindin bishiya, ko cikin rumfa, ko wani ofis a wajen aiki, ko gida wurin kwanciyarka, wurin nutsuwarka, duk wa'innan cikin ni'imomi ne, in ji Makhul. Ya ce wa shabi' butun, da abin za a samu a ci a ƙoshi. Ɗazu cikin muƙaddima ina baka labari, wata mutum ya ci abinci ya ƙoshi ni'ima ce, kuma zan kawo maka misalin haka da gonar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wal i'tidalul khalq, da kuma daidaituwa halitta. Ayyuka ba makaho ba, ba kurma ba, ba bibi ba, ba gurgu ba. Harshen kana iya gane bakan lafiya, kana iya gane kaza, kana iya gane kaza. Idan an faɗi mai kyau kana iya ji, idan an faɗi mara kyau ma kana iya ji. Idan ka yi kaza kana iya tantance haske da duhu, kana iya tantance zaƙi da ɗaci, kana iya gane ƙanshi da wari, kana iya tafiya ka a tsaye da ƙafa guda biyu, da irin wannan diri, da irin wannan yanayi da Ubangijinka ya yi ka. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Makahul ci gaba cewa haka nan kuma lazzatin naum, da daɗin bacci. Ba ka iya sanin bacci ni'ima ce sai Allah ya cire maka shi ya baka baka iya yi. Ka kwana 70 tukun ba biyu baka yi bacci ba, ka ji a jikinka daɗi ne ko ba daɗi ba ne, ko ba komai. Haka siddan za ka je asibiti ka ce ni ba na bacci, ba wani abu ka ji ba, amma saboda ɗabi'ar ɗan adam yana bacci, to kai in baka yi ba za ka ce a'a akwai sake a jikina. Ibn Taymiyyah wata magana cikin irin wannan. Wannan dai a taƙaice shine ma'anan wannan aya daga bakin Makhul. Yace wa'annan ni'imomi ne da Ubangiji ke ba wa ɗan adam, to suna ɗaya daga cikin wancan. Kenan idan muka ɗauki wannan za mu iya cewa ashe duk abin da ka sha mai sanyi da ya haɗa maka rai, ruwa ne, wani lema-lema ne, a'a wani lemon na gwaiba ne, ko lemon na lemo ne, lemon zaƙi, ko lemon nan na ainihin apple ne, ko lemon nan na kaza ne, ko ruwa ne aka yi mai dabara, aka yi mai farau-farau, aka ɗan baɗa mai fura-fura a ciki, saboda 'yan uwa dattawa iyayenmu da su ba sa iya shan watan baƙin ruwa sai an sirka, ko ya yake. Duk wani abin da ka sha dai to ka shirya tambaye ka za a yi ma gobe kiyama, ya yake, ta ina aka samo shi, wace irin gaba yake kamawa, kuma me amfanin shi, kuma ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Idan muka ɗauki wurin zama, wata inuwa kyakkyawa, inuwa nan ta rumfa ce, wurin zaman nan nutsatsen wurin zaman nan, a'a na ainihin gida ne, wani gini ne Allah ta'ala ya baka lokacin da ka yi shi, dubban ka irinka masu shekaru irinka da masu girme ka su ba su da ko ɗaki ɗaya a duniya. Ko ya kai ka shirya sai an tambaye ka akan wannan ɗan uwa. Ko kuma a abincin da kika ci yar uwa, wata za gidanta ana mata tana abinci sai irin wanda take ci. Akwai matan da wallahi yan uwa sai abin da su ga dama ake dafa musu. Tana kwance akwai mata aiki, ke da Allah dafa min naman kaji yau, da Allah ki man kaza yau. Akwai mai gidan da yake sai abin da ya ga dama yake ci. Yau ina so in ci farfesun taltalo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba so nake in ce maka wannan haramun ba ne. A lokacin da yake wannan akwai mai neman garin masara shi kuma bai da shi. Akwai mai neman garin dawa, ƙaura ko farfara ko gero ko mauya.
Duk ga suna ƙasar Hausa, wallahi uwa ba su da shi. Akwai bayan Allah ke neman wata ni'ima guda ɗaya, shi inda ma zai kwanta ya rakuɓe bai da shi. Bal ɗan uwa, akwai mutumin da in ana ruwan sama sai ya sa leda ya rufa dan kada ruwa ya doke shi, a lokacin da wasu ke kwana a cikin ɗakin da in ana ruwa ba san ma ana yi ba. Saboda haka abinci ka ce ƙoshi ni'ima ce. Allah ta'ala ya yi ka bai sa maka na ƙasa a jikinka ba, ai ba dan kafi wancan ƙarfi ba ne. Wancan da Allah ya shi kurma shi mai yawa Allah, Allah mai da shi kurma. Wancan da Allah mai tabibiya mai ta yi wa Allah. Wacce matar da Allah sa mata na ƙasa ta zama gurguwa mai ta yi. Wacce matar da Allah ta'ala bai bata ruwan ilimi ba, ita mai ta yi wa Allah. Ashe Allah ta'ala ya yi ka a diri, a tsari, kyakkyawan tsari. To ba wai za ka yi ma jama'a da gogon da shi ba ne. Idan Allah ya bai kyau ke ɗiya mace, to ba kadkan nan ya ribace ki kuma ki saba ma Allah. Idan Allah ya baka kuɗi, kada wannan dukiyar kai dan uwa ta ribace ka kuma ka saba ma Allah. Wannan kuskure ne a rayuwa. Hakanan kuma Allah ya sa maka ni'ima tabbaci, in ka zo kwanciya ka yi addu'a da ake kwanta za ka yi bacci, kuma ka farka a lokacin da ake buƙatar farkawa. Idan baka yi ba, ta ga wahala za ka sha. Wannan haka Makhul ya faɗa a cikin Ibn Kasir. Bari in jona muku wannan magana da magana Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da ya kawo maganar imani, ya ce ɗan adam bisa ɗabi'arsa Allah ta'ala yana halittar shi ne a tsari, kyakkyawan tsari, kuma yana halittar ka ne a kyakkyawan yanayi. Wannan wata Ibn Taymiyyah ina so in kangata da wannan kafin in kawo tafsirin ni'ima na ainihin daga bakin Mujahid. Da izinin Allah halkan mu ta gaba zan ɗora wannan a gaba. Fata na Allah ya azurta mu da amfanuwa da abin da ke faɗa da kuma yin aiki da shi, kuma Allah ya cire mana riya a cikin ayyukanmu, ya cire mana summa a rayuwarmu, ya cire mana yi don wani ya gani ko don wani ya sani. Allah shine mai iko akan haka, mai iko akan komai. Allah ya sanya ayyukan da muka yi don shi muke yi, kuma ya azurta mu da karɓan abin da muka yi, ya taskace mana shi a cikin ayyukanmu na ƙwarai, ya azurta mana ni'imarsa wadda ba ta yankewa. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربي لا أريد سواه، الله أكبر في عطاياه. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه الله، والموج كبره الله.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi.
www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.